Ina baka shawara, kai ba wahabiye ne kai, ko ɗan ɗariƙa ne kai, ko ɗan shi'a ne kai, ko ɗan ƙur'ani ne kai, kai ko ma menene kai, in dai kana so ka saita rayuwanka, kana so ka san menene musulunci, kana so ka san menene waye Ubangiji, menene Alƙur'ani, menene hadisan manzon Allah, su waye suka cancanta abu bayan annabi, su waye makiya addinin musulunci, menene haƙoƙin al'umma akan kai, za ka yi zamantakewa da mutane, to ka daina ma littafin nan Sahifa Sajjadiya, littafin jikan Annabi Muhammad wanda babu kamansa a zamaninsa ɓangaren bautan Allah, wato Imamu Ali Zainul Abidin. A ƙarshe ina ƙara sauke nauyina, saboda manzon Allah ya faɗa a ranar Gadir Khum yake cewa duk wanda ya ji saƙon nan na naɗa Imamu Ali ya sanar da wanda bai ji ba, to ni saƙon ya iso gare ni. Manzon Allah yana cewa man kuntu maula fa haza Aliyu maula, wanda na kasance shugabansa ne ko majibincin lamuransa ne, to Aliyu ma majibincin al'amuransa ne. Kafin manzon Allah ya faɗa wannan magana, sanda manzon Allah yake cewa alastu aula bil mu'minina min anfusihim, shin ba ni ne na fi cancanta ga mu'minai akan kawukansu ba? Sahabbai sannan suka ce haka ne. Sai annabi ya ce to man kuntu maula fa haza Aliyu maulahu. Annabi ya ce bayansa abi Aliyu. Annabi Muhammad a cikin hadisai masu ɗimbin yawa kafin ranar ma ya sha ishara da cewa bayansa Imamu Ali za a bi. Duk wani abu wanda ya shafi falaloli da darajoji za ga yana danganta su ga Imamu Ali. Wato wannan zahiri ne, duk malamai sun ittifaƙin cewa babu wanda aka yi umarnin a bisa a bayan Annabi Muhammad sai Sayyidina Ali. Saboda haka ina sauke nauyi a gare ka, ina cewa ka yi bincike, ka san menene manzon Allah ya bar mana, ka san menene haƙiƙan musulunci, domin ka tsira a gaban Allah, ka zama kana da uzuri a wajen Allah. Bayan da za a yi Annabi Muhammad ya bar duniya ya bar mu kara zube babu jagora. Manzo Allah ya bar mana jagora. Akwai hadisin a cikin Sahih Muslim, manzo Allah yake cewa akwai khalifofi 12 a bayana, dukkansu Qurayshawa ne. Hausa ba kabila ba ce. Wannan magana na ƙara nanata ta. Akwai wanda zaga sun yi magana a bidiyo na, wasu ƙiyayya ce da Malam Zakzakin, wasu kuma ba su sani ba ne suke wannan. A cikin abin mamaki hada wanda suke da yin su ko shi'a ne ko waye, amma dai saboda suna ƙiyayya da Malam Zakzakin sai zama suna wai hada magana na ba hujja da yake nan. Kawai na kawo magana zan ci Hausa ba kabila ba, ni kuma ina na yi magana akan waƙi, abin da yake a waƙi yana a ga yana a zahiri yake, Hausa ba kabila ba ce. Saboda akalla in dai kai ɗalibin addinin musulunci ne, ko kuma masanin musulunci ne, ko masanin tarihi ne, ko kai masanin harshe ne ma, ka san me ake nufi da kabila. Me yake mai da mutane su zama kabila? Shine suna da asali guda ɗaya, asali guda ɗaya. Babu wani kalma wanda ya wuce wannan akan kabila. Duk girman kabila, in dai asalin su guda ɗaya ne, kakansu guda ɗaya, to sai ake kiransu kabila.